Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Muna cikin magana mutanen da suke a kusa da shugabanni suke bata al'amura, su bata sunan mutane, su aika musu da report ɗin ƙarya da sauransu. Kuma ƙasashe na waje ne ko cikin gida, an shafa da report ɗin ƙarya akan mutane. Shi sa shugaba idan ya dogara da report guda ɗaya yana cikin hadari, domin zai zama an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Zai ta rukun mutane daban-daban bisa ƙarya, sai waye gari yana nadama abin da ya yi, saboda ya riga ya jahilci. Saboda haka masu kawo report yana da hatsari a dogara da su kai tsaye, sai har an ta sake bincika. Yana kyau shugaba ya zama yana da wata hanya ta kawo masa report bayan report ɗin da wayanda ya sa suke kawo masa aiki, sannan ya sake bin wasu hanyoyin ya sake samun report domin ya haɗa abin da ya dace. In ba haka ba zai samu kuskure. So da haka shi yasa ma za mu ga Imam Ali a cikin maganganunsa yana kausasawa matuƙa akan irin wannan mutane, kuma yana kira daga kausan suka a kansu da murya mai ƙarfi akan shugabanni su gaggauta kawar da irin wannan mutane, su ladabtar da su, ba kawai karya ba, ba kawai kawarwa ba, a ladabtar da su. Yanzu misali wannan da ya rubuta report kan ambasidan ƙasar Najeriya a wata ƙasa da kuma al'umma ɗin da kuma ɗaliban, wannan haƙƙin kawai ya ishe shi, kuma ya ba Ministry of Foreign Affairs, kuma suka zauna a kai, har ma suka kira ambassador suna magana, shi kuma ya ji haushi musu kaca-kaca. Shi za a ringa rubuta ƙarya suna zuwa suna abin nan. So da haka su kuma ba san shi wancan mutumin da yake wannan aikin ba yana da hannu da wata ƙasa wacce makiya musulmi, makiyan addinin, makiyan abin nan, wacce take ba shi kuɗi ta bayan fage, yana cin amanar Najeriya, na bata report ɗin ƙarya. Wannan irin mutumin ha'incinsa ya kai ha'incin wanda ya kamata a kawar da shi daga zama cikin al'umma, a ɗaure shi ɗaure rai da rai, ya fita daga cikin society, saboda ya lalace lalace wanda yake cin amanar ƙasarsa da haɗin gwiwa da wata ƙasa yana aika mata report mummuna kan abin nan. Yanzu misali, bari ba babban misali abin da ya faru, wanda zai ba da report da taimakon Isra'ila ya ba da report mummuna kan Iran. Wani irin bala'i ne wannan ba a kansa ba, saboda kawai tana gaba da ƙasa, ta ɗan ƙasa ya bata dama ya ringa ba da report, tana kyautata masa don ya ba da mummunan report kan ƙasa game da wannan, ko kuma ya ba da mummunan report kan Hezbollah. Isra'ila ta ba shi kuɗi ya ha'inci, ya ba da mummunan report kan Hezbollah, ya ma yi wasu sharri a Najeriya cewa Hezbollah ne, kamar yadda ya faru shekara 2 da suka wuce ko shekara 1 ne. Kiri-kiri mutane suna zaune lafiya lau, saboda kawai sun danganta da Lebanon. Wasu mutane kawai suka karɓi kuɗi hannun ƙasar da take gaba da Hezbollah, suka rubuta mummunan report, aka dara kansu haka kawai dare ɗaya. Ba za a basu su yi magana ba, ba a basu jaridu sun hira da su ba, ba wani sani ba sabo, shikenan. Kuma dan zalunci dole ne an kama mutum su yayi bayani da ko ina duniya ta ji shi, a ji shi me yake cewa. Ba zai yiwu ba a kama shi a ɗaure shi, shi ba a ji me yake cewa ba, kawai sai dai 'yan sanda su yi magana da yawunsa saboda report ɗin da aka ba su na karya. Yana da hatsari irin wannan halaye su ci gaba a cikin ƙasashe. In ba haka ba, da'iman zalunci zai dawwama har abada. Shugaba ya hattara, ko ba shi da haƙƙi ya ce shi bai sani ba, ran lahira Allah zai riƙe shi da wannan. Domin Allah zai ce in ba za ka iya, me yasa ka zo? Dole ne irin wannan abubuwan ka yi bincike. Dole ne shugaban kotun ka, shugaban prison ɗinka, duk wata ya ringa bincike dukkan prison gaba ɗaya, ana aiko masa report. Akwai mutane da yawa da aka tsare su ba bisa haƙƙin su ba. Akwai mutane da yawa da ma an batar da fayil ɗin. Akwai mutane da an aje su. Yanzu misali wani mutum da aka fito da shi wajen shekara 5 da wuce daga prison, shekarar sojan 40 a prison. Abin takaici, tun yana yaro an sake shi ma bai san ma garin su, bai ma san inda za shi ba. Ba maki lokacin da aka kama shi yana shekara 15, yanzu an sako shi yana shekara 60 zuwa 65, wajen shekararsa 45 a cikin prison ko 50. Kuma tun da aka ajiye shi, su sun tsare shi, shikenan, wani an je an tsare shi, ba wani laifi nasa, shine sarki ya zo cewa ya zo tsallaka titi, yan sanda suka cafe shi kawai suka wurga shi prison, shikenan. Yanzu wani masu tsaron wannan prison din da shugaban prison din jihar gaba ɗaya, jihar Kano ne wannan ya faru, da shugaban prison jihar Kano da gwamnonin da suka yi ta mulki wannan shekara 50 din, wani irin amsa ce za su ba Ubangiji a ran lahira kan wannan mutum? Da shi sarkin ma da aka cafke shi kawai saboda ya zo kusa da shi, shi bai ma sani ba, yaro.
Wani irin amsa za su ba Ubangiji? Wannan kawai sai sa su wuta shekara dubunnai. Suna wasa da al'amarin al'umma da al'amarin Ubangiji. Shekara dubunnai, shekara miliyan mutum zai iya yi a wuta akan wannan haƙƙin wannan. Ina ji ana hira da shi tsohon a rediyo, ana cewa to me ya ce shi dai Allah isa kawai shikenan, Allah ya saka masa. Unguwarsu ma ya ji bai ma san family ɗinsu ba, ya mance family ɗin. Su family ɗin tun da aka mai su kuma sun rasa inda yake, sun ɗauka ya an sace shi ne, oho ina yake, oho ba su ma tsaya ba su dan ba su inda yake ba. Kawai za su yi lissafi ne a matsayin an sacewa ne ko an kashe shi ko ina aka binne ba su sani ba. Wakilan prison ba su kai musu report ba, ba a tambaye gidansu ba, an je an kai report ga gidansu ga shikenan aji shikenan ba wani report. Wannan wani irin bikin zalunci ne ke faruwa a Najeriya. Shugaba yana shugaba yana jin wannan, ya zai yi da wannan? Don haka ne duk wata dole wakilan prison su je da mutane masu adalci waje-waje, kowa su interview da shi, laifinsa, asalin laifinsa, shari'arsa, bincikensa, domin su tabbatar bisa doka yake zaune wajen. In ba haka ba, kai shugaba da kake shugabanci ka zo kana da mutane insha Allah, insha Allah, ka san insha Allah a jahannama ranar lahira sakamakon wannan kawai da sunan addini. Shi yasa Imam Ali yake cewa inna sharra wizara'ika man kana lil ashrari qablaka waziran. Mafi sharrin ministocinka wanda da minista ne, ashirarin minista ne ga wanda suka gabace ka. Wa man sharakum bil asam, wanda ya tarayya da su wajen danniya da zaluncin mutane. Bala yakunan laka bitana, kada ka saki ko kusa ya zama ma'aikacinka ko dan shara. Minista da yake mugun azzalumi, minista bakin azzalumi da aka ci gwamnati da shi ya mugun zalunci, ko dan shara ka haramta masa ya a ƙasar nan, ko kwasa kashi, kada ya zamanto wata bitana gaba ɗaya, domin su yan uwan masu saɓo ne, yan uwan azzalumai ne. Kuma idan ka watsar da su za ka samu wasu mutane nagari masu ra'ayi irin nasu, ko wanda ma suka fi su hankali, ko masu amana, wanda ba su da aiki ma na laifuffuka irin nasu. Saboda haka akwai maganganu da yawa, akwai maganganu da yawa dangane da irin waɗannan la'anannun mutane da suke danniyan mutane, suke zaluncin mutane, kan cewa kada shugaba ko da wasa ya sake ya rabu da su, kowane iri ne. Saboda idan ka zaɓi minista ko ma'aikaci ko gwamna ko ma waye ko sakatare maha'inci, ka rushe. Shine Imam Ali yake faɗa wannan formula, man khanahu waziruhu batala tadbiruhu. Duk wanda wazirinsa, kamar ministansa, wazirinsa, mataimakinsa na kusa da shi suka ha'ince shi, ya gama yawo, hukumarsa ta rushe gaba ɗaya, tadbirinsa ya lalace. So da haka na kusa ma'aikata ba ƙaramin bala'i ba ne, ƙaramin musiba ba ne. Ha'inci ba ƙaramin bala'i ba ne. So da haka natijar ha'inci shine gwamnati ta rushe. Shugaba ba ha'inci ba, baya ha'inci, amma na kusa da shi suna ha'inci, gwamnati ta gama ta rushe. Bargurbin mutanen da suke cikin wasu jam'iyyu sai suka ga nan ga akwai ci, kamar nan ta ci nasara, suka dawo wannan jam'iyyar, share su. Matukar ba a tabbatar da mutum yana da amana ba, a je shi gefe. Ba zai ba a gwamnatin baya akwai wasu manya-manyan barayin ƙasa da manya-manyan maha'inta ƙasa sun zo sun raɓe da gwamnati wacce aka zaɓa kwanan nan, kuma suna nan cikin buƙaƙen les na al'umma. Wayannan koyaya kada su samu wata masaudiya, a kawar da su gefe. Ko me zai faru, kawar da su gefe su kuma yan kallo. Zaluncin ya isa haka nan. In ba haka ba, natija shine gwamnati za ta zamanto gwamnati ta azzalumai, ta maye gurbin wancan zalunci. Shi yasa Imam Ali yake neman duk a kawar da wanda yake masu kashi baja-baja, ba ma guntun kashi da su ba, gani ne faca-faca, fitsari faca-faca a jikinsu, a sanya waɗanda suke nagari. Thumma liyakun atharahum indaka aqwalahum bi murril haqqi lak. Ka sa waɗanda suka fi kowa gaya maka gaskiya, za su gaya maka gaskiya in ka kauce. Wa aqallahum musa'adatan fi ma yakunu minka mimma kariha Allah li awliyaihi wa kaza da sauran abin nan. Wannan abubuwa ne masu yawa sosai da makamantansu. Saboda haka lallai waɗanda suke tsakiya tsakaninka da mutane, lallai kai hattara da su.
Lalle ka zaɓi mutanen da za su wadatar da kai ba sai ka sha wahala ba, wanda za su ringa gabatar maka da bukatun mutane suna kawowa, wanda za su ga mutane a waje kaza gashi matsala ta samu, kuma ka ba su je su warware matsalan mutane, mutane su ringa ce maka Allah shi wani albarka, ya zama shugaba na gari. Amma masu baje-baje da kashi, baje-baje da fitsari, fata-fata cikin jini suna kewaye da kai, wa'annan su ne Allah ya la'anta da manzansa da mala'iku tun daga sama. Ko da ko wasu malamai ne, wasu su ma malamai ne na addini, irin wannan watsar da su, jifar da su kwandon shara, kawar da su gefe da kawo mutane na gari su mai gurbin su baya cutar da gwamnatinka. Domin Imam Ali na cewa fushin amma ba iya jubranin shi a yi maganinsa da fushin hassa, amma fushin hassa ana iya kawar da shi da fushin amma. Idan al'umma gaba ɗaya ta ce sai kai, saboda adalci da rahama da tausayi da ta gani da jin kai da gaskiya, to ɗaiɗaikun mutane fasikai, fasikan 'yan siyasa ne ko fasikan malaman addini ne ko fasikan malaman coci ne ko waye, kawar da su gefe da watsar da su ba sa cutarwa. So da haka wayanda kawai maslaha kan suka sani ba maslaha al'umma ba da bambanci. So da haka wannan muhimmi ne sosai. Daga ciki to akwai abubuwa da suke iya nuna mana abubuwan da ya kamata a kiyaye, wanda insha Allahu za mu so mu kawo su nan gaba 'yan kaɗan domin mu rufe wannan bahasi na yadda hukuma ya kamata ta kasance da mutanen da ya kamata tafi da su. Da wannan zan dakata, Allah da sai wani lokacin Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai an jima.